To, wannan tambayar ya ce hukuncin idan namiji ya biya sadakin mace, shin yana iya ya sadu da ita saduwa ta aure ko kuma bai yiwa ya aikata haka? To, babu shakka akwai rukunai na aure waɗanda sai sun cika ne sa'an na aure ya tabbatu. Kun ga akwai sadaki, akwai waliyi, akwai shaidu ko? To wanda mu a nan bisa ga namu urfi sadaki ajiya ce ake kawowa. Mun kawo ajiyar sadakin mu domin mu rufe ƙofar kada wani ya shigo. Da wani ya zo ya ga yarinya yana so, sai aka ce mishi ai ha an biya sadakinta, sai kaga ya dafe kai ya koma ko? Amma in an ce tana da mai son ta ai, ya ma yi magana da iyayenta, sai tambaya an biya sadaki, a ce ya ce to ai allura ce cikin ruwa ko? To shine, amma iyayen ba su karɓi sadakin da niyyar cewa sun halatta ma mata ba. In ko har kana so ka yi ga haka, idan aka ɗauko sadaki, to sai a ce ga sadakin wance, kai waliyinta ka karɓa, ga mu shaidu, aure ya tabbatu, saduwa na iya faruwa. In iyayen sun ce eh mun ji mun gani, shikenan. Idan ko sun ce ba mu ji ba, ba mu gani ba, in kana iyawa ka ba su ajiyar sadaki, in baka iyawa aje ga hannunka har da kuka tsara. An fahimci wannan? Domin da yawa akan ba da sadaki wata matsala ta zo a maisuwa ko? Da ana nufin aure ya kullu ana mai da sadaki. An fahimci wannan? Sannan da yau shi mijin bayan ya kai sadaki zai faɗi ya mutu. ‘Yan uwa ne, kila mai hali ne, da tsaye za su yi su ce ba a ɗarma aure ba, don haka ba ta gado ne. An fahimci wannan? Za su yi tsaye su ce ba a ɗarma aure ba, ba ta gado ne. An fahimci wannan? Don haka mutanenmu a nan ga tasu fahimtar suna karɓar sadaki ne a matsayin ajiya. Don haka don Allah mutane a kiyaye, a kiyaye da wannan, domin an yi ta rubuto mai irin wannan tambayar. Wanda daga ƙarshe insha Allahu ta'ala akwai dai waɗanda suka yi tambayoyi da ba za a samu karɓawa ba. Akwai wanda ya tambaya kan test tube baby. To babu shakka dunkule dai haram ne. Mun yi alƙawalin karɓa mishi, to na manta sai yanzu. ‘Ya'ya waɗanda ake haifuwa ba cikin cikin uwa ba, a ɗibi mani namiji da ƙwan mace a haɗa su a wani guri a haifi ɗatu, wannan bisa gaskiya malamai sun tabbatar da cewa haramun ne. Je samu fatawar lajina adda'ima lil buhusi wal ifta, zaka tabbatar da wannan. To daga ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, ina roƙon gafara ga dukkanin waɗanda suke nan, wanda na yi ma wani abu wanda yake ba mai daɗi gare shi ba, da wanda na faɗi wani aibin shi ya ji wani abu garan shi da sauransu, ina neman gafara. Kuma dukkanin wanda yake wannan gurin, idan yana ɗauke da wani haƙƙi na ko ya je ya faɗi wani abu ya ce na ce ni ban ci, alhalin ban ci ba, to duka ni dai na yafi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya karɓi ibadodinmu gabaki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.